Allah. Na farko dai ina ganin wannan wa'azi da Sheikh Dr. Nura Zubairu Dambo a Dambawi ya gabatar, ina ganin wa'azi ne wanda ba shi da buƙatar wani ta'aliki ko ƙarin bayani, wanda in aka ce za a yi za a mai da hannu agogo baya, ko dai zama maimaici ne ko kuma ɗaiɗaita tunani a cikin abin da ya gabata. Iyaka dai kawai abu da zan maimaita a kai shine cewa malam ya fara gabatar da wa'azin da magana akan salaf, musamman suka zaɓi a title ko kuma take na wa'azin sun wani abu da wanda ke akwai hikima sosai, suka ce rayuwar magabata, rayuwar salafus salih. Ko malam sai gabatar mana da su suwaye waɗannan salafus salih da aka yi magana nan, waɗanda ake so a yi koyi da su ɗin nan. Ko malam ya nuna mana a fakaice cewa waɗannan salafus salih ɗin nan fa su ne waɗanda Allah ya sa a misali kyakkyawa, waɗanda ya yarda da su. Wanda ke so Allah ya yarda da shi, shi ma to dole fa ya ɗauki samfari na rayuwa ta waɗannan salafus salih. Malam ya kawo ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya cewa to wajibi ne fa mai koyi da su sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah ya tattala musu aljanna. In ka ji an ce radiyallahu anhu wa radu anhu a Qur'ani, to da su ne ake magana. Ka ji an ce adda lahum jannatin tajri tahta al-anharu, da su ne ake magana. Mu kuma yan baya Allah sai ce mai koyi da su, amma koyi da kyautatawa. To sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari walladhina taba'uhum bi ihsani. Mu kuma aka ce mai koyi da su da kyautatawa. To wannan fa koyin shi ne ma da ya karanto mana dukkan waɗannan abubuwa da ya kamata mai koyi da su. Wannan karatu da malam ya gabatar a yanzu, wanda bai halarci wanda Malam Musa Sahabi ba, yana buƙatar ya haɗa su waje guda ɗaya sai ci ribar wannan wata da muke fuskanta. Kamar da malam gabatar, wata ne da manzon Allah da kanshi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Imam Nasa'i to hadisi kuma ya inganta a cikin littafin sa, cewa annabi da kanshi yake bashara ga sabon cewa Ramadan ya zo fa, yakan ce haza Ramadan ko ja'akum Ramadan shahrun tuftahu fihi abwabul janna wa tughlaqu fihi abwabun nar, kaza ita lissafa musu saboda mutane su kintsa, su shirya, su fuskanci wannan wata din. To gaskiya muna buƙata, kamar da malam faɗa, bai wa ita ce final year ɗinka, kai ɗan boko ka san final year mai wa daga wannan ɗin nan fa kenan ka cokan da maka kenan ka gita a duniya da lahira. Duk wannan alkhairan da aka lissafa fa wataƙila zai shirya da maka kuma a guje. Sannan ina ƙara jawo hankali a du'afa marayu da muke da su a wurare, mu ƙara kula. Malam ambace su a cikin abin, amma bai faɗa magana kansu ba, suna fama da rashi, abin tausayi ne ƙwarai da gaske. Yan uwa, mu kula da marayu da suke ƙarƙashin mu, da namu da ba namu ba. Annabi ya faɗa cewa, ina jin ba wata ibada ma da annabi faɗi irin wannan a kanta, cewa ni da mai renon maraya haka za mu tashi a ran kiyama. Ya kwatanta hannunsa, ba wani aiki za ka yi ka tashi makwataka da manzo Allah irin wannan abu. To marayu suna nan lungu lungu, wuri wuri, suna buƙatar taimakon mu a ƙauyukan mu ko na dangin mu ko kuma na abokan mu na wajen aiki ko abokan makaranta ko wani, suna buƙatar mu taimaka musu. Sannan wani abu mai muhimmanci, iyayen mu kuma suna da buƙatar kula ƙwarai da gaske a kanmu a wannan lokaci din. Ba zan ci lokaci ba dai, muna fatan wannan muhadara ko in ce wannan wa'azi Allah ya sa mashi albarka, a haɗa da wancan da aka yi kuma da wanda Malam Musa sai haɗa a aiki kuma azumi irin na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajen ɗaukan azumin, wajen gudanar da sa, wajen sahur, wajen buɗe baki, wajen sauran duka dai abin da yake malamin sun tattauna, to a ƙwari a tabbatar da ya dace da karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kada kai sautin ƙarfe 4n dare, baka dace da sunnan manzon Allah ba. Kada ka ce sai kai dare ya fara za ka yi buɗe baki, baka dace da sunnan manzon Allah ba. Kada ka ce a kafa to ga sunan da yawa, na san Malam Musa ya tattauna matsala ɗin. Allah ya sa albarka wani azozi gaba ɗaya. Kuma wannan masallaci Allah ƙara mai albarka. Ana buƙatar irin wannan masallaci a wurare daban-daban, duk inda musulmi suka zama buƙatar wani wajen. Domin wannan masallaci fahimci bi ba a samu tsawon lokaci da har a wata 2 3 ba a yi wa'azi ba.
Ko baccin karatuka da ake kuma da gobe. To Allah ƙara muku albarka. Yan kwamitin da limamai da ladanai da dukkan masu aiki na Allah ƙara muku albarka. Allah ƙaro buɗe kuma cin rayuwa duniyar lahira. Allah sa kuma a gama lafiya. Allah ka yi mana kyakkyawar cikawa, ka sa aljanna makoma. Zar'an mu da Allah ka azurta mu da su, Allah ka tsare mana su da tsare kai Allah. Mu ma muna buƙatar tsare kai Allah, Allah ka tsare mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha. Amma akwai wani abu da muka na manta mai ba, akwai karatu da muka yi wancan karan na musalol hadisi da sauransu, ko aka ce za a dawo ba abin nan ba. Ina ji su Malam Umar ne da su malam ba su daidaita ba. Insha Allah an mana.